أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Satin da ya wuce mun yi karatu har zuwa ƙarshen Suratul Bayyina. Allah ya sa albarka ce. Yau insha Allah za mu shiga Suratul Zalzala. Suratul Zalzalati ita ma sura ce makiyya. Ɗaya daga cikin darussan da take karantaswa shine tabbatar da maganar tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama gaskiya ne. Duk daren daɗewa za a yi tashin alƙiyama. Duk daren daɗewa za a yi tashin alƙiyama. Duk daren daɗewa za a yi tashin alƙiyama. Allah a Suratul Nisa'i ya ce, Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Sai ya ce la yajma annakum, ai wallahi la yajma annakum Allahu ila yawmil qiyamah. Allah ya ce wallahi wallahi inji Allah, zan tara ku a farfajiyan alkiyama, zan tara ku a ranar alkiyama, la raiba fihi. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikin ta. Wa man asdaqu min Allah haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyan zance? Allah ya ce to wallahi da ai tashin alkiyama. To abu na biyu shine tana karantas da sakamakon aiki. Sakamakon aiki. Duk daren daɗewa za ka ga sakamakon rayuwarka. Duk daren daɗewa sai ka ga sakamakon rayuwarka, ko alkhairi ko sharri, duk daren daɗewa sai ka ga sakamakon. Wannan dai rayuwar da kaga kake yi ana kirgata, ana lissafinta. Duk daren daɗewa za ka ga sakamakon abin da ka yi a rayuwa. Ai idan mutum ya shuka dawa, dawa zai girba. Ba zai shuka dawa kuma ya girbe masara ba. Idan ka ga mutum yana shuka dawa, ka rantse da Allah dawa ne zai fito, ba za ka yi kafara ba. To shi kuma Allah malam, duk yadda yake son ka, in ka shuka taba, taba ne zai fito. Ba za ka shuka taba ya fito maka da alkama ba. Duk yadda yake son ka, in ka shuka taba, taba ne zai tsiro. Ba za ka shuka taba ya rikidar maka da ita shinkafa ko masara ba.
Kuma duk fajircinka, in ka shuka shinkafa, shinkafa ne zai fito. Ba za ka shuka shinkafa kuma ya fito maka da taba ba. Duk abin da ka gani kai kai. Jama'a, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها.
Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, ma'ana idan aka girgiza ƙasa a lokacin tashin duniya, girgizawa na tashin hankali. Allah ya ce ya daku a wannan lokacin. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgiza na tashin hankali, Allah ya ce to ku ya za ku yi a wannan rana? Wannan girgiza shine girgizan da ake yi na tashin alkiyama. Eh, girgizan da ake na tashin alkiyama, kasan birkita duniyan gaba ɗaya Allah yake. Babu abin da tashin alkiyama bai shafansa. Tashin alkiyama yana taɓa sama, tashin alkiyama yana taɓa ƙasa, tashin alkiyama yana taɓa rana, tashin alkiyama yana taɓa wata, tashin alkiyama yana taɓa duwatsu, tashin alkiyama yana taɓa dabbobi. Amma fa ba don su aka yi tashin kiyama ba. To ina kai da aka yi don kai? Ina kai da aka yi don kai? Sama ba don ita aka yi tashin kiyama ba, amma kana kallo za ta yi bindiga ta fashe. Shine izar sama'un shaqqat. To ba don ita aka yi ba. Wa izal jibalu suyirat, ba don shi aka yi ba. To bari kai da don kai aka yi. Wannan girgiza na tashin alkiyama shine Allah ya ba da labarin shi a farkon suratul Hajj.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة
زلزلة الساعة شيء عظيم.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba da mu yake yi ba? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce don girgizan tashin duniya babban girgiza ne. Malar rigimar da Allah ya ce babba ce babba ce. To shine iza zulzilatil ardu zilzala. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron mahaliccinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan tashin alkiyama babban girgiza ne. Kamar wani ne ya ce Allah me zai faru a ranar? Ya ce yau mata rauna ha haɗin nan ya udu ilal kiyamati. Allah ce ran da ku ga alkiyama tana faruwa, tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta rafkana daga abin da take shayarwa. Ana baka labarin uwa wai saboda ka gane girman abin. Allah sai ya ce kowace uwa za ta fita harkan jaririnta. Malam, abin da ya sa uwa ta fita harkan jaririnta ba ƙaramin abu ba ne ba. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ya ce kowace mai shayarwa za ta rafkana ga barin abin da take shayarwa. Ina ɗanta yake? Allah ya ce ba ruwanta. Yana gida, ba ruwanta. Yana Ba ruwanta. Uwa malam ta ma ɗanta haka ta shiga fitina ne. Hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari lokacin da aka kamo kamammun Hauzan, ga maza ga mata. Wata mata ta nemi ɗanta sai ta rasa. An kamo ta baiwa ce, ɗantan a cikin furmutsin sai ya ɓace, bata gan shi, kuma yana shan nono. Sai na Umar ya ce sai ta cire nononta a waje tana neman ɗanta, tana neman ɗanta ta bashi. Daga wannan yaron ta kama ta gaba ɗanta ba ne. Ta mance da yanzu ita baiwa ce, ita damuwanta ina ɗanta ya shiga. Tana ganin yaron sai ta je ta ɗauke shi ta rungume shi, sai ta fara bashi mama a gurin. Ita yanzu an kamo ta baiwa, duk ba damuwanta ba ne, ita ɗanta. Ya taɓa faruwa da ni. Na fito daga Nasarawa zan koma gida, sai na gamu da matata a hanya, sai muka yi kiliya, sai na ga wacce fa wacce ce. Sai na tsaya, sai na kira ta, na ce mata, ranki ne, ina raki je? Sai ta fashe da kuka, sai ta ce mun Abdallah ne ya bata, ɗanta ne ya bata. To ranki daɗe, yanzu ɗan ke bata, dokan izinin fita duka ya faɗi. Lokacin da ta fito ita ma bata san ta fito ba. Ina za ta je neman ɗan, ita ma bata san ina za ta neme shi ba. Amma dai tun da ɗanta ya bata ba za ta iya zama gida ba. To wannan matan sai aka ce za ta shiga fitinar da kwata-kwata ma babu ruwanta da ɗan. Malam, babbar rigima ce ko kuma babbar babba ce? To idan Allah na so ya nuna maka damuwan wani abu da wani abu, sai ya ce maka uwa ta damu da ɗanta. To in ana so a nuna maka fitinar da za ta raba ka da shagonka, a kai yanzu shago menene? Ko harbin bindiga ka ji za ka fita daga shagonka tafi abunka. Haka ne ko baka ba? Ka bar shi abu wannan duk ba damuwanka bane. To Allah sai bai baka misali da shago ba, sai bai baka misali da ofis ba, sai ya baka misalin da uwa za ta gudu ta bandanta. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ce duk wata mai shayarwa za ta rabkana ga barin abin da take shayarwa. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki za ta haife abin da ke cikinta. Wa taran nasa sukara, Allah ce za ka ga mutane a cikin maye ana tafiya kamar an bugu, wa ma hum bisukara. Allah ya ce amma ba abin maye suka sha ba. Walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce kawai ta tsananta a kansu. Shine ma'anar iza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ce idan aka girgiza ƙasa, aka girgiza duniya girgizawa, domin dukkan abin da Allah ya sa a bayan ƙasa yana karɓan canji sanadiyyar tashin alkiyama. Mun karanta tun daga farkon iza shamsu kuwirat. To Allah ce ku ji tsoron Allah, wannan rana duk abin da kai da ka gamu da ita. Wa akhrajatil ardu athqalaha, Allah ya ce ƙasa za ta fitar da dukkan nauyin da yake cikinta, ma'ana duk abin da aka bisne a cikinta na gawarwaki, duk abin da ke cikinta na ma'adinai da dukiya, idan aka yi wannan girgizan duk za ta fito da shi. Shine wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takallat. Allah ce idan aka ɗame ta, wa alqat ma fiha, za ta zubo duk abin da yake cikinta, wa takallat, sai ta zama empty, ba kowa. Duk wanda kuka business shi, Allah ce za ta yi waje da shi. Duk wanda kuka business shi za ta yi waje, duk wanda aka saka. To shine wa akhrajatil ardu athqalaha, lokacin da aka yi wannan girgizan, Allah ya ce ita kuma ƙasa za ta fitar da duk abin da yake cikinta a bayan ƙasa. Allahu akbar. Annabi ya ce ɓarawo sai ya zo ya kalli abin da yake bayan ƙasa na dukiya, Sai ce fa akan wannan ne na rasa lahirata. Wadda ya kashe wani, idan ƙasa ta fidda abin da ke cikinta duka, da gawarwakin da aka binne, da duk dukiyar da yake cikinta, wadda ya taɓa fashi da makami sai ya ce fa akan wannan ne na kashe wani. Wadda ya yanke zumunci sai ya ce fa akan wannan na fita harkar ɗan uwana. Matar da ta yi sihiri ma kishiyarta sai ta ce fa akan wannan rayuwar ne na raba wacce da hankalinta ko na raba ta da rayuwarta. Wallahi malam, akan idonka da aka ga abin da ka taba cikume wani akai, sai ka yi nadama akan me yasa akan abu kaza ka ci kwalansa. Wa akhrajatil ardu athqala, duk abin da ke cikinta za ta bayyana da shi. Shine thumma nufika fihi ukra fa idha hum qiyamun yanzurun.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ana wannan busa na biyun, Allah ce kawai ga ana ta fitowa tana amayar da mutum. Fa idza hum qiyamun yanzurun, sai da mutum ya tashi yana ta waige waige, yana ta kalle kalle, ya kalli nan ya ga bai yi kama da ganin su, ya kalli can, ya kalli can. To yanzu kuma an gama yin abin da kake da iko a kai, yanzu kuma za a yi abin da ake da iko a kanka ne. E shi yasa ake ce ma Allah maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Ba don ba shi da mallakar duniya ba ne, a'a, sai dai a duniya yakan iya ce ka bari ka ki bari, yakan iya ce ka yi ka ki. To idan an je lahira, kai kanka ma baka isa ka ba ma kanka umarni ba, baka isa ka ba ma kanka umarni ba, balle ka ba ma wani ka. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Wa qala al insanu ma laha, dan adam sai ya ce yau me ya samu duniya, yau me ya samu ƙasa? Ku rage wannan irin jijjigan fa, me ya same ta? Wa qala al insanu ma laha. A kiyama kuma wa qala al insanu yawma idin aina al mafar.
يقول الإنسان يومئذ أين كلا لا وزر.
Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al mustaqar.
ربك يومئذ المستقر.
Yaqulu al insanu yawma idhin, dan adam yana ganin ta fara birkicewa sai ya ce aina al mafar, ta ina dan gudu? Allah ce kalla la wazar, ai ba a gudu. Ila rabbika yawma idhin al mustaqar, kawai zaka tafi gaban Allah. Gudu ba a gudu. Wa qala al insanu ma laha, dan adam zai ce me ya same ta yau, me ya samu ƙasa yau, me yake faruwa a duniya? Yawma idin, Allah ya ce a wannan ranar tuhaddithu akhbaraha, za ta ba da labarin kanta da kanta. Ƙasa za ta ba da labarin kanta. A satin nan mun karanta a karatunmu na Adda'u Dawa, Sayyidina Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idan aka yi tashin alkiyama aka yi mata wannan jijjiga din, falaisa fiha zira'un wala shibr, ba za ka samu kamar zira'i a bayan ƙasa ba, wala shibrun, ko kamar shibiri ɗaya, ɗani ɗaya wadda faɗinsa bai wuce 6 inch ba, illa wa huwa yantiqu, face wajen yana magana. Yawma idin tuhaddisu akhbara. Annabi ya ce babu inda zaka taka ya kai step ɗaya daga wannan kafan zuwa wannan kafan, shine zira'i guda, wala shibrun, ko kuma shibiri ɗaya, illa wa huwa yantiq, face ko ta ina ƙasa tana ta magana. Nan tana cewa a nan wani ya yi zina da wani, wannan na cewa a nan wani ya kashe wani, kowa yana faɗan matsalolin gurinsa. Wallahi tallahi ba ka san dai za a yi fallasa. Yawma idin tuhaddisu akbara, Allah ce a wannan ranar ƙasa za ta ba da labarin kanta da kanta, ba ta buƙata sai kai jawabi, duk abin da kai a kanta za ta faɗa.
Wallahi haka bayin Allah mutanen kirki za ka ji ƙasa tana jawabi. A nan ya tsaya ya yi sallar nafila, a nan wani ya yi karatun alkur'ani, a nan wani ya yi kiyamun laili, a nan wani ya tsaya ya yi kaza, a nan wani ya banda alkhairi ba abin da za ku dinga ji. Malam, duk yadda kake ganin kana addini, matuƙar za ka koma kai abin da ba daidai ba, akwai ranar tonon asiri, akwai ranar asiri zai tono. Ka yi ƙoƙari yadda ake zaton ka ya bayyana a kiyama kafi haka. Kar a dinga maka zaton kana da kirki ya zo ya fito baka da kirki. Yau mai idin tuhaddisu akbara, za ta ba da labarin kanta da kanta. Babu wani zira'i ko shibiri guda ɗaya face yana magana kuma kowa yana ji. Kai kana tafiya, ƙasa tana faɗan abin da kai a kanta. A nan wani ya yi kaza da kaza, a nan wani ya yi kaza da kaza, a nan wani ya yi kaza da kaza. Yau ma idin tuhaddisu akbara. Malam, shaidu a filin alkiyama, masu magana akan mutane, akan bayi a filin alkiyama, ba wanda ya san iyakacin su in ba Allah ba. Wanda ya san iyakacin su in ba Allah. Yanzu ba gashi kasa ne ba za ta ba da bayani ba. Jinka Allah zai kira shi ya ce ka gaya mun me kaji. Jin ka gaya mun me kaji. Kana ji, jinka zai ma Allah bayani. Ganinka Allah zai tambaye shi me ka gani. Ganin ya ma Allah bayani. Fatar jikinka, wa yawma yuhsharu a ada'ullahi ila nari fahum yuza'un.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Hatta idza ma ja'uha, Allahu akbar.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
An daqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Wa yawma yuhsharu a'da'ullah, Allah ce ran da za a tada abokan gaban Allah, wadda suka yi fada da manzon Allah, wadda suka yi fada da alqur'ani, wadda suka yi fada da sunnar Manzon Allah, ilan nari, zuwa ga wuta, fahum yuzun, ana shirya su sahu sahu, wani baya wuce wani. Hatta idza ma ja'uha, Allah ce har lokacin da za su iso wuta ko su iso farfajiyar alkiyama, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Jinsu sai yayi jawabi ma Allah a kansu, ganinsu zai ba da shaida a kansu, wa juluduhum, fatun jikinsu za su ba da shaida a kansu, bima kanu ya'malun, game da abin da suka. Ina ce jama'a kun ji? To kun ga a nan yawma idin tuhaddisu akbara, ai al-ardu, kasa za ta ba da bayani. To nan kuma shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Har idan sun yi bayani ma Allah, wa qalu li juludihim, sai su ce ma fatin jikinsu da jinsu da ganinsu, lima shahidtum alaina, don me kuka ba da wannan shaidan akan mu? Qalu, sai su ce musu, an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, wanda ya maganantar da komai mu ma shi ya maganantar da mu, shine Allah. Allah ne ya ce mu yi magana, kaga dole mu yi magana.
Na'am.
Fata hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai fara jawabi a gaban Allah ranar alkiyama a jikin dan adam, cinyar mutum, in ji manzon Allah. Allahu akbar. Abinda zai fara ma Allah jawabi a kanka ranar alkiyama, annabi ya ce cinyar ka ita za ta fara bayani. La ilaha illallah. Cinya, haka annabi ya ce a cikin suratul Nur, ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allahu akbar. Allah ya ce yawma tashhadu alaihim Alsinatuhum, ran da harshen su da su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu ya amalun, game da abin da suka aikata. Kaga a can an ce ji da gani da fatu, nan kuma yau mutashadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu yaksubun ko ya amalu, game da abin da suka aikata. Yawma idin yuwaffihimullahu dinahumul haq, a ranan Allah zai cika musu sakamakonsu na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, a ranan da su gane Allah shine al haqqul mubin, gaskiya da gaskiya. To wannan haka abubuwan da za su ba da shaida suna da yawa. Abubuwan da za su ba da shaida suna da yawa. Kafa zai ba da shaida, hannu zai ba da shaida, harshe zai ba da shaida, fata za ta ba da shaida. Ga sunan rututu a kanka. Kafanka za a ce wa Allah bayani, kuma Allah bayani. Hannunka a ce bayani, ya yi bayani. Allah akbar. Wani hadisi da al'imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya inganta hadisi. Lokacin da kunci ya addabi musulmai a garin Makka, wahalar da yau kuka sha wasa ce akan ta gobe. Wahalar da kuka sha wannan satin wasa ne akan na sati mai zuwa. Wahalar da kuka sha a wannan watan wasa ne akan watan da zai zo. Wahalar da kuka sha bana wasa ne akan wahalar baɗi. Haka musulmai suka dinga azabtuwa a Makka. Yau an kashe wancan, gobe an nakasa wancan, jibi an huda ido wancan. A shekara ta biyar, tsakiyan shekara ta biyar, Annabi da ya ga abun nan yayi yawa, sai tara sahabbansa ya ce zan tura ku hijira zuwa Habasha. Akwai wani sarki a Habasha, Najashi. Ya ce musu sarki ne Krista, amma yana da adalci, bai bari a cuci wani a ƙasarsa. Ku sulale duka ku koma can, ni ku bar ni da wani da wani. Allahu akbar. Da shugaba kenan malam, shugaba kenan, shugaba kenan. Duk abin da ya taɓa talakawansa, wallahi shine mutum na ƙarshe. In garin zai ƙone ne, motar ƙarshe da za ta bar garin motar gwamnan ku. In akwai sauran mutum biyar a garin, wallahi ba dama ya fita sai ya ga talakawansa sun fita. Annabi ya ce musu mu muna nan, amma tun da wannan abun ga haddin da ya kai, ko ku wuce ku fita. Ya tura su Habashi. Allahu akbar. Kaga a ka'ida an rama irin wannan taro da zaka ga ana yi a stadium, irin Children's Day da sauransu, na rantse maka da Allah babu dama gwamna ya bar stadium ɗin nan sai yaran nan duka sun fita, sai ya tabbatar kowace firamare an tsallake titi da su kafin ya bar wajen. Babu dama ya fita abin ya bar talakarsa. Lokacin da za a halakar da mutanen Annabi Lut, da mala'ika Jibril ya zo ya gaya mishi ga yadda da a yi, ga lokacin da za a fita, ya ce mishi fa asri bi ahalika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Allah ya ce ka kwashe mabiyanka masu imani ku fita a cikin wani yankin dare, idan dare ya tsala ku sulale duk ku fita. Sai ya ce mishi wattabi adbarahum, kai ka bi bayan su. Annabi Lut shine mutum na ƙarshe, ko mutum ɗaya bai bari a bayansa, duka jama'arsa haka ya sa su a gaba. Wannan shine shugabanci a musulunci. Muna gaya muku wannan ne da buɗaɗɗiyar zuciya. Mu ba mu da gilli a kan Ba mu da riba in kun shiga wuta, ba mu ci ribar komai ba. Idan kuma muna faɗa ne don ba mu son ku, za mu tsaya da ku a gaban Allah. Muna muku ne a matsayin nasiha ga yadda ake jagorancin al'umma. Ku yi ku kyautata mu kanku domin ku tsira. Mu ba mu da riba in ba ku bi Allah ba. Wannan shine tsarin addini. Ko a makaranta ne kana headmaster aka tada yaran makaranta, kar ka fita ka bari sai ka ga yaranka duka sun tsallake titi, sai ka ga yaranka duka sun tsallake kwalta. Kar sai ka kama hanya a ce ma an kaɗa wani yaro. Ka saka a cikinsu prefects ɗin makarantar su tsaya a je bakin titi ka ga yaranka duk sun tsallake kwalta. Bayan kowane yaro ya tafi, to sai ka hau mashin ɗinka sai ka tafi gida. Ba tsarin shugabanci ba ne ka fita daga makaranta ka bar yaro wani ɗan shekara 5, wani ɗan shekara 7, kai kana da mashin ko mota, shi kuma zai tsallake kwalta, babu wanda zai riƙe hannunsa. Shugabanci bai ce haka ba. Me laifin addini? Annabi sai ya ce musu ku tafi Habasha, ku je ku zauna, in waje yayi sanyi za mu aika muku mu ce ku dawo. Sahabbai sai suka tafi. To yau kuma an wayi gari musulunci ya yi daula a Madina, labarin ya wuce. Yau shari'ar Allah take gudanar da hukunce-hukuncen ta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin sahabbansa, sai ya ga 'yan Habashan nan da suka tafi Habasha a hijira tun a Makka, yau ga sunan da yawa a majalisa. Sai tuna, o waɗannan mutane su ne lokacin da ake cikin azabtuwa suka bar garuruwansu na aihuwa, suka gudu domin su fake da imaninsu, su fake da lafiyar jikinsu. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil muhajirin alladhina raja'u min al-Habasha. Annabi sai ya ce wa muhajiran da suka dawo daga Habasha, yau kuma an zo duniya ta zauna lafiya. Annabi sai ya ce musu, ala tuhaddisuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ya ce ba za ku dan mun wani taɗi ko labari na abubuwan mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha ba? Tun da kuka dawo daga Habasha kun yi shiru, ƙasar ku ba ɗaya da ƙasar su ba, addinin ku ba ɗaya da addinin su ba, al'adar ku ba ɗaya da al'adar su ba, yanayin su ba ɗaya da yanayin ku ba. Yanzu duk jima wanda kuka yi a Habashan nan ba wani taɗi da dakumun na wani abu da kuka gani mai ban mamaki a Habasha wadda ya saba ma abin da kuka saba? Ala tuhaddisuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ya ce ba za ku ban labari na ababen mamaki da kuka gani da ya zama muku daban a cikin Habasha ba? Faƙala fityatun minhum bala ya Rasulullah. Sai samarin cikinsu suka ce, manzala, bari mu baka labari wani abu da muka ga ya ba mu mamaki a Habasha. Baina na hannu julusu, suka ce manzon Allah, wata rana muna zaune mu ya musa habbai, mutanen Habasha suna ta hidimansu, mun fito mun zauna a bakin hanya muna kallon jama'a. Marrat bina ajuzun min ajaizihim, sai wata tsohuwa daga cikin tsoffin Habasha sai ta zo ta wuce. Ta hamilu ala ra'asiha kullatan min ma'in, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta. Jama'a kuna fahimta? Wata dottijiya ce Krista, ta tsufa, tana ɗauke da tulun ruwa, ta ɗebo ruwa a kanta. Ya ce sai ta zo ta wuce. Famarrat bifatan minhum, muna kallonta sai ta je wucewa jikin wani saurayi daga cikin samarin Habashi. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha, wannan saurayin sai ya sanya hannunsa ɗaya a tsakanin kafaɗunta ta baya, thumma dafa'aha, sai ya banka da tsohuwar nan. Fakarrat ala rukbatayha, sai ta je ta kifu akan gwiwoyinta. Fankasarat qullatuha, tulunta sai faɗi ya fashi. Yace muna kallon su. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha, sai ya sanya ɗaya hannunsa a tsakanin kafaɗunta ta baya, tsohuwar nan ta wuce shi da ruwa a kanta. Thumma dafa'aha, sannan sai ya bankaɗe ta.
Fakarrat ala rukbatiha, sai ta je ta rubzu akan gwiwoyinta. Fankasarat kullatu, tulunta sai ya fashe, ruwa sai ya watsa. Falammar tafa'at iltafatat ilayhi, lokacin da ta tashi sai ta waiwaya, sai ta kalli wannan saurayi. Faƙalat, sai ta ce mishi, saufa ta'alam ya guda. Ta ce mishi, bawan Allah, da sannu za ka fahimci kuskurenka. Idza wada Allahu kursiya, ran da Allah ya zo ya ajiye kursiyu don ma mutane hisabi. Ta ce abinda kamo na kada ni a ƙasa da shekaru, fasa mun tuluna. Saufa ta'alam idza wada Allahu kursiya, ta ce za ka gane abinda ka mun baka kyautata wa kanka ba ran da Allah ya ajiye kursiyu domin ma mutane hisabi. Wa jama'a al-awwalina wal akhirin, ya hada na farko da na ƙarshe. Wa takallamatil aidi wal arjulu bima kanu yaksibun, ran da hannaye da kafafu da su yi jawabi akan abin da suka yi. Zaka sha mamakin abin da hannunka zai faɗa a kanka kan abin da ka minin nan ranar alkiyama. Fasaufa ta'alam, ta sake ce mishi, saurayi, zaka gane kayi wa kanka ba daidai ba. Kaifa kana amri wa amruka indahu gadan, gobe in Allah ya haɗa mu a ranar alkiyama zaka gane yaya al'amari na da al'amarinka zai ƙare. Ta ce mishi gadan, gobe. Da ita da wadda ya ture ta da wadda aka ture ta akan idonsu, ba wadda bai haura shekara 1000 ba da mutuwa. Duka sun tafi. Da shi da ya ture ta, da ita da aka ture ta, da sahabban da aka ture a gabansu, duka sun tafi. Duka sun tafi. Fasaufa ta'alam, ta ce mishi, da sannu zaka sani, kaifa amri wa amruka indahu gadan, yaya al'amari na da kai zai kare gobe in Allah ya haɗa mu a gaba ga Allah. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, sadaqat, sadaqat, sadaqat. Ana ba mu annabi labarin, annabi yana cewa abinda matan nan ta faɗa gaskiya ne, abinda matan nan ya faɗa gaskiya ne, abinda matan nan ta faɗa gaskiya ne. Thumma qala, sai annabi ya ce, kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'kas li da'ifihim min shadidihim. Annabi ya ce, yaya Allah zai tsarkake wata al'umma, yaya Allah zai albarkaci al'ummar da ba a iya karɓan hakkin mai rauni daga wajen mai ƙarfi? Allah ce, yaya Allah zai ma wannan al'umma albarka? Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, annabi ya ce, yaya Allah zai tsarkake al'umma, ma'ana yaya Allah zai yi albarka ma al'ummar da la yu'kas li da'ifihim min shadidihim, wadda ba a iya karɓo hakkin mai rauni daga wajen mai ƙarfi. In dai baka da ƙarfi, in an cuce ka, tasha tasha. Annabi ya ce abinda ta faɗa gaskiya ne. Za a haɗu na farko da na ƙarshe, hannaye da su yi bayani, kafofi da su yi bayani a gaban Allah ranar alkiyama. Yau mai idan tuhaddithu akbara, to ƙasa ma za ta bada bayani. Ai ƙasar nan da kuga muke zaune a kanta, kun ga inda muke zama mu yi karatun nan, wallahi duk ran da aka rasa ɗaya a cikin mu, kuka yake sharbe sharbe. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani lokacin da Fir'auna ya mutu. Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ardu.
وما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ran da Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa, Allah sai ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ardu, da sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba. Suna kuka kenan in mutumin kirki ya mutu. Allah ya ce amma da Fir'auna ƙasa ba ta yi kukan mutuwarsa ba. Duk inda kake zama ka karanta Alƙur'ani, ka yi wani aikin alkhairi, duk ran da baka nan, wallahi wajen kuka yake sharɓe sharɓe. Sama inda ake wucewa da ayyukanka kuka yake. Saboda haka Allah ya ce Fir'auna da mutanensa, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwarsu ba, amma suna kukan mutuwan bayan Allah. Yawma idin tuhaddithu akbara, a wannan rana ƙasa za ta bada labarinta. Labarinta shine duk abin da aka yi a bayanta Za ta yi ta bayani, za ta ba da shaida. Kaga ba abin da zai ɓoye ma Allah, yana ganin ka, mala'iku sun rubuta wajen da kai aikin da shi ya faɗa, gabar jikinka ta faɗa, shaidu dai ga suna rubutu a kanka. Yau mai idin tuhaddisu akbara bi anna rabbaka aw halaha, ai bi anna rabbaka amaraha. Allah ne ya ce mata ta yi bayani, kuma dole ta yi bayani. Allah ya mata wahayi ya ce ki yi bayani me ya taɓa faruwa a kanki, ko ina zai fara bayaninsa. Wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Allahu akbar. Eh, Allah ya samu wani lafiya. Eh, Allah ya samu wani lafiya. Allah ya samu wani lafiya. To sai Allah ya ce
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Yawma idin yasdurun nasu ashtatan, a wannan rana Allah ya ce mutane za su yi ta fitowa daban-daban, zuga-zuga. Yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwajan, group group, shine ma'anan azzuba. Yawma idin yasdurun nasu ashtatan, mutane za su firfito daga kaburburansu daban-daban, jama'a jama'a. Wa'annan ga zugansu, waɗannan ga zugansu, 'yan caca ga zugansu, 'yan giya ga zugansu, mazinata ga zugansu, 'yan ƙiyamun laili ga zugansu, arrammomi ga zugansu, 'yan sadaka ga zugansu. Wa yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja. Kowa irin halinka akwai jama'ar ku. Haka da azuma jama'a jama'a. Haka za a tafi aljanna wannan jama'a jama'a, haka za a tafi wuta wannan jama'a jama'a. In aljanna in an ce a tafi ga sunan, wannan group su zo su wuce, wannan group su zo su wuce, wannan group su zo su wuce, wannan group su zo su wuce. Haka yan wuta su ma group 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 ɗinsu. Kowa da tawagarsa. Amin. Kowa da tawagarsa, kowa da tawagar da yake ci. Irin aikinka to akwai ire-irenka za su yi tafiya. Ƙur'ani ya tabbatar da tim ɗin Fir'auna shine a gaba. Yaqdumu qaumahu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار بئس الورد المورود.
Bi'sal wirdul mawrud. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamah, shi zai tsaya a gaba, sai su bi shi a baya, sai a yi layin shiga wuta, yi layin. To haka ne, yau mai yasdurun nasu ashtata, mutane za su firfito daga kaburburansu jama'a jama'a, liyurau a amana, don a nuna musu ayyukansu. Abinda kai gashi, abinda kai gashi, liyurau a amana. Malam, aikin nan dole ka gani, shi yasa ya rufe da misƙalar zarra, da dole za ka gani shi. A ce maka gashi nan abin da ka yi da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kasan idan aka kira mutane aka zo aka yi sahu da su a filin alkiyama, fayil fayil ake kira. Ba dukanmu ana mana rubutu ba? Kowanne mala'ika ya to a jikin fayil ɗinka akwai sunanka, Haka akan sunanka, sunanka akan littafinka, haka da a kira suna suna, wane wane. Sai ka fito daga filin kiyama, ka tashi cikin mutane, sai ka zo ka tsaya. Shi ne ma'ana yau mana da kulla unasin bi imamihim.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Yau mana da kulla unasin bi imamihim, bi imamihim bi ma'ana bi kitabihim. Allah ce kowane mutum za mu kira shi da littafinsa. Dama mala'iku sun kai littattafin sun aji, kowa an rako shi da littafin shi. Haza ma ladayya atid. Mala'ika zai ce, Allah, aikin da ka ban akan wani, ga nan fayil ɗin na zo da shi. Sai a aji. Kowane mutum mala'iku biyu za su rako shi. Ga wadda yake ɗauke da littafinsa, ga mai bayani a kansa. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
معها سائق وشهيد.
Waja'at kullu nafsin, Allah ce kowace rai za ta iso filin kiyama ne, ma'aha tare da ita, sa'iq shine police ɗin da zai iso zai kawo ka kotu, wa shahid da wanda zai ba da shaida a kanka. To idan an zo, wa kala qarinuhu hadha ma ladayya atid, Allah sai ce, Allah, ga abin da ka ban aiki akan wani, na kawo gashi cikakke. To idan an zo an tara mutane an yi sahu da su, to sai a fara kira. Ila hawla wala quwwata illa billah. Sai a fara kira. Idan aka kira sunanka, za a yi bayaninka yadda duk duniya kuwa sai ya gane kai ake nufi, wadda ko sunan kuɗe shi sai ya gane ba shi ake kira ba. To sai ka zo ka tsaya. To idan ka zo ka tsaya, wannan shine hisabi. Idan ka zo ka tsaya, sai a maka bayanin sakamako da ake bayarwa na kyakkyawan aiki da mummunan aiki. Misali, sai a ce maka salatin annabi kowane ɗaya muna biyansa kaza ne. Idan ka ɗauki ƙusa a kan hanya, muna ba da lada kaza ne. Ashar muna ba da zunubi kaza ne. Duka. To sai a maka lissafi a ce iya rayuwar kayi salati kaza, sai a yi total ladanka, sai a ajiye maka a hannun damanka. Kayi sadaka a biya ka, kayi kaza a biya ka, kayi kaza a biya ka, kayi kaza a biya ka. Sai kuma a dawo munanan aiki, sai a ce to ashar ma kayi kaza, kayi gulma kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, shi ma a biya ka. Annabi ya ce idan mutum ya kalli hannun damansa inda ake ajiye kyawawan ayyuka, sai kaga kamar zai murmushi. Idan ya juyo ya kalli hannun hagunsa, sai ya fashe da kuka. Malam ma menene duk ka gama. Eh, hisabi kenan. Sai a sa maka wannan anan, wannan anan. To bayan an gama maka hisabi, ga ladanka, ga mummunan aikinka, to sai a ce maka kuma saura kisasi. Kisasi shine farke rigimar da take kanka. Yanzu tsuran aikin da kai na sabon Allah an biya ka, aikin da kai na bin Allah an biya ka. To sai a ce kuma duk wanda ka cuce shi a zo a cire mishi. Jama'a, a cikin hadisi na Bukhari annabi ya ce, man kanat lahu mazlamatun li ahadin, duk wanda ya san hakkin wani ya makale a gunsa na wani. Jama'a, ku ji hadisin. Man kanat lahu mazlamatun li ahadin, duk wanda ya san ya cuci wani, inji annabi, Duk wanda ya san ya cuci wani, min irbihi, na mutuncinsa ne, au ayyi shay'in, riwayar Bukhari, au ayyi shay'in, annabi ya ce ko menene, falyatahallalhu al-yawma, annabi ya ce yau ya je su warware. Al-yawma, annabi ya ce falyatahallalhu al-yawma, yau ya je su warware. Yau karka yadda ka bari sai gobe, ka je ku warware. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, annabi ya ce karka bari ku haɗu da shi a gunda ba dinari ba dirhami, ma'ana karka yadda ku haɗu da shi inda ba kuɗin da da ka biya. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirhamun, karka bari ku haɗu da shi, in ji annabi, a gunda ba dinari ba dirhami, ma'ana karka bari ku haɗu a inda ba ka da kuɗin da za ka biya. In kana lahu amalun salihun, idan yana da aiki mai kyau shi azzalimin, ukiza minhu bi qadri mazlamatihi, sai a ɗiba daga ladansa gurgudun zaluncin da yayi. Wa in lam yakul lahu hasanatun, idan kuma bayi da kyakkyawan aiki da za a ɗiba, ko kuma ya ƙare wajen biyan waɗansu, ukiza min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗebo daga laifin wanda ya cuta, fahumila alaihi, sai a ɗora mishi. Annabi ya ce ka je ku warware. Liyurau a amalan, amma ayyuka za ka gansu. Kai ku ji Allah ya ce a Ƙur'ani, wa kullu shay'in
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير
wa kullu shay'in wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Allah ya ce duk abin da suka aikata komi, Allah ya ce yana cikin littafinsu. Wa kullu shay'in fa'aluhu, duk abin da bayi suka yi, fi zubur, Allah ya ce yana cikin wannan littafin. Wa kullu sagirin wa kabirin, duk kankani da babba, mustatar, Allah ce an rubuta shi sadara sadara. Wa kullu sagirin wa kabirin, duk ƙarami da babba, mustatar, an kwafe. Allah ya ce na rubuce. To shine yawma izin yasdurun nasu ashtatan liyurau a amalahum. Allah ce kowa zai tashi ne a nuna mishi aikinsa. Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Da ka gan shi. Allah ya samu dace. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra, Allah ce zai ga aiki. Ƙwayar zarra, Allahu akbar. Kasan ita gwamnati ba ta iya kama ɓarawo matuƙar zai kawo rasit akan abin da ya sata. To shi Allah babu ruwansa. Akwai rasit ba rasit, wannan duk bai shafe shi ba. In ka yi gaskiya ba rasit, da ka wuce. In ka yi rashin gaskiya da rasit, za a tsare ka. In gwamnati ne aka turo ma kuɗi, abinda suke buƙata kawai ka yi bayani dalla-dalla. In waɗansu abubuwa aka yi, ka je ko cuwa-cuwa ka shirya, ka zo dai da takardun a ciki, shi kenan ka tsallake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra, Allah ce zai ga aiki. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na sharri, Allah ce zai gani ƙwayar zarra. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya aikata aikin alkhairi daidai da ƙwayar zarra, za a nuna mishi aikinsa. Malam, ƙwayar zarra. Wa mai ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Wadda ya aikata mummunan aiki daidai da ƙwayar zarra na sharri, Allah ce zai gani. Kaga da aka zo nan ma sai aka ce ƙwayar zarra. A cikin Suratul Anbiya ya ce wa nadha'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu akbar. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ce za mu aje ma'aunai na adalci a ranar alkiyama. Mawazin al-qist, ma'aunai na adalci li yawm al-qiyamah, don au a ranar alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba za a cuci kowa ba komai. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin, in abin da mutum ya aikata daidai da ƙwayar komayya ce ta alkhairi ko sharri, ataina biha, Allah ce za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ce don mun kware a lissafi in ji Allah. Allah ce mu har ƙwayar zarra muna kirgawa in ji Allah. Wa kafa bina hasibin, Allah ce in dai lissafi ne in ka same mu, Allah ce lissafi ya kare. To za a zo daidai da ƙwayar zarra. Duk abin da kake yi wallahi kana yi wa kanka. Duk abin da kake yi kana yi wa kanka. Kuma rayuwa da ka ganta malam, wallahi malam gida da ta talala duniya take ma mutane ba su ankara ba. Yanzu yadda muke zaune nan haka zaka samu wani na fama da siga, wani na duk irin waɗannan cututtukan. Allah notice Allah ke ba mutane. To me saura a rayuwa? Kana da ciwon suga, me saura? Rayuwar kawai za ka yi ta manejin ta ne, za ka yi ta ƙoƙarin control ɗin rayuwar ne kawai. To haka ne, amma kaga mutum ya sake kamar ba Allah, kaga mutum na rayuwa kamar ba Allah, mutum na rayuwa kamar ba Allah. To duk abin da mutum ya aikata shi zai je sa. Abin da na yi, na yi maka yana, abin da an ma ya yi wa kansa. Da ka ji Annabi Adamu yana nafsi nafsi, ka san ma'anar nafsi nafsi? Wannan nafsi nafsin babu fa Hawawu a ciki. Wannan nafsi nafsi da Annabi Adamu yake ba Hawwa'u, ita ma na Hawwa'u tana nata ne. Nafsi nafsi da Annabi Ibrahim yake yi, wallahi babu Nana Hajara, babu Nana Saratu a ciki. Nafsi nafsi mana ni kaɗai na. Saboda kowa zai yi aiki ne don kansa. Wadda ya aikata mai kyau ya aikata ma kansa, wadda ya aikata mai muni ya aikata ma kansa. Allah ya mana muwafaka ya samu dace da dai. Allah kuma ya albarkace mu ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya albarkace mu ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya datar da mu. Kuma akwai bayani game da waƙoƙi da suka same ni, yan uwa da yawa sun jejje su ba same ni ba. To idan aka ce kowa sai ya same ni, kun ga akwai wahalarwa ta kowane janibi. Sati 2 da ya wuce na samu gobara a cikin gidana. So kuma jiya ma mota na ta sake kamawa da wuta. To muna fatar Allah ya mayar mun da abin da ya fi alkhairi, kuma ya sa wannan shine iya rabon wuta a kaina duniya da lahira. Allah ya mayar mun da abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa mu dace. Kuma duk wani mai gaisuwa na ɗauke mishi, Allah ya saka da alkhairi. Abinda muke fata kawai addu'a ta alkhairi. Mahaifin Malam Yusuf ya rasu, shi ma Allah ya sa mutuwarsa ta zama hutu gare shi. Allah ya sa ta zama hutu gare shi. Allah ya sa ta zama hutu gare shi. Bayan sa da ya bari Allah ya musu albarka. Allah ya sa albarka a cikin zuriyarsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah Ibrahim, na ga kana da interest a tambayar.
Kana ɗan kira. Na'am, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ya turo tambayin cewa kamar yadda malam ya gabatar a cikin karatun sa tafsiri cewa duk abin da mutum ya yi a wurin, wurin dai faɗi abin da ya yi.
Allahu akbar.
To shine sai ke cewa to yanzu malam, idan mutum ya aikata wani abu a wuri amma sai ya tuba, duk da haka wannan wurin dai ba labarin cewa ya yi?
Eh. Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace. Wannan tambayan akwai burgewa a cikin ta. In dai har kayi tunanin za ta ba da labari, To me yasa ba za ka rufa ma kanka asiri ba? Idan mutum ya aikata aiki a bayan ƙasa sai ya zo ya tuba ya janye ya daina, to ba za ta yi bayani a kansa ba. Ai gaban ayan ya ce bi anna rabbaka aw halaha, Allah ne ya mata umarni, to ba zai ce ta faɗa ba tunda ya bari, dole ita ma ta bari. Yanzu Malam Ibrahim, idan mutum ya sha giya, ya yi zina, ya yi kaza, ya yi kaza duka, idan ya tuba a filin kiyama ba za a tada ma maganan ba, maganan ma ba za a tayar ba. Idan mutum yau ya tuba daga shan giya, yau mutum ya tuba daga zina, yau mutum ya tuba daga kowane laifi, to taɗin ma ba da a tayar ba a filin kiyama. Taɗin ma ba za a tayar ba, balle ita ƙasar. Mala'ikun da suka rubuta ma dole a goge shi. Wallahi ba. Saboda ka ba wata ƙofa mafi girma da Allah ya ma mutane baiwanta kamar ƙofar tuba. Allah ya samu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.